Yanzu kafin mu je zuwa ga sharhi, kun ga nan ya lissafo su waɗanda suka tafi akan wa? Akan cewa me? Qur'ani menene? Magana ce ta Allah ko? Da ya tashi sai ya lissafo waye na farko? Malik bin Anas. Na biyu bin Ahmad bin Hanbal. To akan shi wannan rikicin ta tsananta. Dan sai da ya prison na shekara 2 da wani abu akan wannan kadiyar. Shekara 2 da wani abu yana gida, yana cikin kurkuku. Imam Ahmad bin Hanbal ya sha bakar wahala game da wannan. Dan kadiyar ta fara ne tun daga zamanin Rashid. Amma a lokacin mutane suna tsakanin me? Tsakanin karɓan abin a haka ko rashin karɓanta. Abin bai tsananta ba sai a zamanin Ma'amun, wani sarki ne da aka yi. A wannan lokaci sai aka fara yaɗa cewa duk mutanen galibi waɗanda suke wannan lokaci sun tafi akan cewa su fa Qur'ani halitta ce ta Allah. Imam Ahmad bin Hanbal shine ɗaya daga cikin wanda ya doge kan cewa shi bai yarda Qur'ani halitta ce ta Allah ba, kuma kowa da a wannan zamani ba malami kamar sa. Amma kuma ya janye daga wancan bakar aqidar tasu. Shine Ma'amun yasa aka taho ya ce a zo mishi da Imam Ahmad bin Hanbal a daure, haka aka zo da shi a daure kamar yayi sata. Kafin a kai shi zuwa wajensa, shi kuma sarkin Ma'amun Allah ya mai rasuwa. Amma kafin ya rasu kuma sai ya bar wasiya ga Mu'tasim. Ya ce wa Mu'tasim, wannan ita ce aqidar mu kuma muna kanta. Akwai kadiyya tsakaninmu da Ahmad bin Hanbal. Da haka so nake ka zartar da wannan bayan mutuwata. Bayan ya rasu sai aka zo da Imam Ahmad bin Hanbal hannun Mu'tasim. Aka tsare shi har sai da aka yi mubaya'a ga Mu'tasim. Bayan an yi mubaya'a, Mu'tasim yasa aka fito da shi, ya zo aka kawo shi nan Baghdad. Da aka zo da shi nan Baghdad sai aka ce to a halattu da malamai za a yi zama ta muƙabala game da ya kawo hujjojinsa da yake tabbatar da Qur'ani magana ce ta Allah, su kawo nasu malaman fada, su malaman fada su ma su kawo nasu. Daga cikin wanda aka yi zaman da su akwai Abdurrahman bin Ishaq, ɗaya daga cikin malaman fadar lokacin kenan, sai kuma Qadi Ahmad. Aka zo aka tara aka zauna, sai da aka shafa kwana 4 ana bugawa. A irin wannan da za ku zo ku zauna mana minti 10 ya yi minti 10, ba irin wannan ba ne. Magana aka tsaya ana ta yi saboda magana ce ta ilimi. Kai ko abin da aka shafa kwana 4 ana yi, kai ka sa akwai ruwan ilimi a wajen. In ba ka da abin faɗa ba za ka yi kwana, ba za ka ma iya awa 5 ba. Amma da yake akwai abin faɗa, sai da aka shafa kwana 4, aka yi kwana 1 ana bugawa, ba su yi defeating nashi ba. Aka yi kwana 2 ba su yi defeating nashi ba. Aka yi kwana na 3 ba su yi defeating nashi ba. Da aka zo kwana na 4 sai Mu'tasim ya ce a mai bulala. Da hujja ga riƙe. Dama an ce mai abin faɗa, duk wanda ka ga an zo ana magana ta ilimi ya hau zagi, to abin faɗa ya gare. Ya hau suka, abin faɗa ya gare. Don inda abin faɗa to ba ma za ka waiwai komai ba, abin faɗan ma ya yi yawan da ka fi ƙarfin ka wani abin da yake wajensa. Yasa da an zo kan 'yan bida'a da yake ba su da abin faɗa, yan zo na magana sai ka suna cewa wannan wasalin bai daidai ba, a gyara wasalin. To mu muna maganan cewa Allah na sama ko ka kawo bida'a, to shi wasali waye wasali? Ana maganan kana ne maka ƙari, kana nan kan annabi ƙarya, kana maganan wasali. To da kuskuren wasali da kuma kuskure wajen yi wa Allah da manzansa ƙarya, wanda ya fi girma? Kai wasali ya da ba.
Da kuma in ji abin da kyau, sai a zo a yi ta rigima. To da an zo ba zai da sai ya sha kwana da kai, ya ce nan ba kaza ba. Wani ya taba kira na daga cikin yan bid'a a waya, wai na ya ji na yi wani magana game da mas'alar aqidar su, to zai kira na waya. Da ya kira ni, kai da farko ma ba kira ya ba, message ya turo mai zafi. Ni kuma da na ga message din sai na ɗauka malami ne, saboda yayi wasu maganganun da yayi kuri a ciki. Sai na ɗau namban, sai na kira, sai ya ki ɗagawa. Na ƙara kira, sai ya ki ɗagawa. Daga baya sai ya kira. Da ya kira sai ya fara magana. Ni kuma da na tashi, saboda tunda na fahimci ya yi kuri a ciki, to na ɗauka malami ne. Ni kuma sai na yi magana da Larabci, sai na ƙi da Hausa, sai na ce mu tattauna da Larabci. Da ya ji na fara Larabci sai ce, "A'a malam, kai Bahaushe ne, ni Bahaushe ne, mu tattauna da Hausa." Sai na ce, "A to ai na ɗauka ai malami ne kai, kuma na san duk wanda yake ji da malanta akwai buƙatan a san cewa ya iya, akwai dole a san cewa ya iya Larabci, tunda magana ake akan addini. Da haka ni so nake mu tattauna da Larabci, mu fahimci juna da Larabci, tunda yare ne ta Alkur'ani." Sai ce shi ina ba zai da a tattauna da Larabci. Na ce, "Tsoro me kake ji?" Bai iya ba. Da ƙarshe na ce, "In dai ba za ka yarda a tattauna da Larabci ba," na ce, "kuma ka danna recording." To dama na gano shi daga cikin ɗabi'ansu shine in ya zo kuna tattauna sai ya danna recording, sai ya je yana yadawa. Shine na ce, "Idan muka tashi Larabcin ka danna recording, in mun gama sai ka yada ma duniya." Kaga daga nan sai a gano waye iya Larabci, waye bai iya ba. Wallahi daga ƙarshe dai kawai sai ya kashe wayar shi, ba zai iya magana da Larabci. Ce shikenan, kaga shikenan, kaga madadin ka bata ban lokaci, kuma tun daga nan ma an samu matsala, an samu matsala. Irin sa haka za ku riƙa musu, haka ake musu. Eh, ga kuri, amma kuma wallahi an shiga fagen abin sai ga jiki ya fara rawa. Mun taba haɗuwa da wani a cikin gari, mun je wani mitin kawai, ɗaya daga cikin su ya ganni ko yana gani, na ce, "Kai ne kake mana raddi ko?" Na ce, "Eh, ni ne." Sai ce, "To yanzu a zo a zauna." Na ce, "To dama a shirye nake, ni duk inda na je in dai dan bid'a ne bana buƙata sai na shirya, wala ka zo mu zauna ko akan me ka zo mu tattauna." Sai sauran almajiran suka ce, "A'a mala, a je a shirya tukunna." Ya ce, "A'a, ni a zo a tattauna." Daga nan dai ake cewa to a dai hakura dai a samu lokaci. Na ce, "To shikenan." To a nan haka aka zo da Imam Ahmad bin Hanbal, aka dinga bugawa. Mu'tasim ya azabtar da shi. Bayan Mu'tasim ya masa azaba, aka ci gaba da ɗauki ba daɗi har Mu'tasim Allah ya masa rasuwa. Bayan Allah ya masa rasuwa kuma sai khalifansa wasu kai karɓa. Daga nan shi kuma sai suka yi masa da cewa, "Ni ba zan tara maka jama'a ba, amma kar ka ƙara bari mai ido biyu da kai, kuma duk lamuran mu ka daina shiga, kuma kar ka zauna a gari na." To daga nan ne sai Imam Ahmad bin Hanbal ya buya tsawon lokaci, baya fitowa ma sallah, baya fitowa duk wani lamari, baya fitowa, har zuwa lokacin da Allah ya hukunta lamarinsa, shi ma ya zo ya rasu. Sai Mutawakkil, shi kuma Mutawakkil sarki ne mai adalci, shi kuma da ya taho kawai sai ya zo ya karɓa Imam Ahmad hannu biyu bayan wancan azabar da ya sha. Daga nan ya ɗebo dukiya ya ba mai Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ba ya da buƙata, a ba ma buƙata, shi ba dukiya ce matsalar shi ba. Isan na da yawa gaskiya. Wato wannan na ɗan yanke muku ne game da ƙalubalen da'awa. Wato in za ka yi da'awa da gaske, ka shirya kawai. Da'awa ba ta ragage ba ne. Kuma ka san ka tabbatar da ka take gaskiya, kuma ka tabbatar da ka take hujja. Dan duk lokacin da za ka fito ka bayyana wata gaskiya, to taron duniya ne za a maka, musamman akan wannan aƙida ta tauhidi da shirka ta mamaye mutane yanzu. Amma yanzu wannan abin bai zama labari ba, yanzu gashi ya zama labari. To haka ake yi, in gaskiya ta zo to a doge a kanta, kar a sassauta, a tsaya a kanta tsayuwar daka, duk surutun mai surutu ya gama, saboda mutanen da za su zo nan gaba su tabbata mun yi aiki akan gaskiya. Amma da su Imam Ahmad bin Hanbal ya yi sakwa-sakwa, ya biya musu, ya ce to ai lalura ne dai, bari dai mai haƙuri, wa ya mutu ya tashi. Da haka za a taho haka da wannan aƙida. Aka zo Magana ya ƙare. To shine sai ya faɗa a cikin sharhi, min itiqadi ahli sunnati wal jama'a, daga cikin aqida na ahli sunna wal jama'a, annal qur'ana kalamullah, cewa alqur'ani magana wane ne? Magana ce ta Allah. Takallama bihi haqiqatan, yayi magana da shi haqiqa ne. Wa sami'ahu minhu Jibrilu, kuma Jibrilu ya ji, yayi talaqi, ya ji daga Allah. Wa nazala bihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saukar da alqur'anan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazihi aqidatun lam yukhalif fiha ahadun min ahli as-sa'irina ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aqida ce wanda bai saba wa ɗaya daga cikin ma'abuta tafiya akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa inna ma khalafa fiha ahlud dalali, wanda zai saba mawa su ne ma'abota bata, min al-jahmiyya, daga jahmiyawa, atba'il Jaham bin Safwan, wanda su ne mabiya Jaham dan Safwan. Jama'a, wannan abin kuɗin jalayi a kansa. An ci jahamiyya ko? Kuma su wayannan jahamiyya sun samu suna ne daga wa? Jaham dan wa? Dan Safwan. Amma yanzu in ba a karatu ba kana jin wasu mutane jahamiyawa? Eh? Kana ji? Sai in an zo karatu sai ka ji ana cewa jahamiyawa. Amma in ba a karatu ba ka jin duriyarsu a duniya. To tun daga wannan lokacin, amma yanzu ko da ba a karatu ba kana jin sunna ko baka ji? Ba kana ji ba? Tun daga wannan lokacin sunna take bugawa da yan iska, tana kayar da su duk, sai Allah ya shafe labarinsu, sai sunna ta ci gaba, sai ita kaɗai ta ci gaba da wanzuwa. To yanzu an taho muna da Tijjaniya, muna da Kadiriya, kuma duka suna mu'araka ne da sunna. Allah, duk sai an waye gari ba labarinsu, sunna ce za ta yi nasara. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk sai an waye gari ba labarinsu. Kuma wanda ya ce ƙarya ne, to ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa, ko ba haka ba ne? Tasirin da suke da shi suna da shi yanzu, sunan da suke da shi a da yanzu suna da shi. Da wannan yake nuna maka cewa za ta dishe gaba ɗaya, duhu ne kuma za ta yi ƙasa, sunna za ta ci gaba da haskawa. Ƙa'ida ne wannan. Shine za a taso wa gaskiya duk sai ta danne ƙarerayi, gaskiya sai ta haye kansa ta tage wuyansu, ba za ka sake jin duniyarsu. To nan gaba in ana ci gaba da karantar da sunna, sai dai ka jana maganar wata aƙida wai. To kuma shi Tijjaniya daga waye? Ai irin dai wannan ne daga Jaham bin Safwan ne. Ita kuma Tijjaniya daga wane ne? Tijjani ne. Ta wani ne shi ma wannan din. Jahamiya ta wace ce? Ta wani ne. Ya mutu ya tafi da kayansa. Dama kuma sunna ta annabi ce, kuma sai Allah ya alƙawarin dora ta awa akan duk wani ƙarya. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq, fa idha huwa zahiq. Yo ita Kadiriya ma da yake bata da wani power, ai kaga ma sai wani matsala ta taso ake son mara Kadiriya kasan. Amma Tijjani ne suka fi su power. Ka'idar dama gaskiya ne. Jaham dan Safwan, wa'innan mabiyansa ne, suna daga cikin mutanen da suke da irin wa'innan bakar aqida. Hakanan wa afrakhid jahamiyya min al-mu'tazila, hakanan da kyankyasan su na jahamiyawa wanda suka kyankyasu daga gare su, suka fito daga mu'tazila. Wa Zaidiyya, hakanan da irin Zaidiyya, wa shi'a da shi'a. Kullu ha'ula'i akhazu an al-jahmiyya hadhihi al-mas'ala, duk sun ɗebo wannan bakar aqidan ne daga jahamiyawa. Wa kazalika al-ibadiyya, hakanan duk ibadiyya. Babu lokacin da zamu ɗaya bayan ɗaya.